الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da babban malamin mu Sheikh Abubakar Imam Ikara, Allah ya kansa da rahama. A wannan yammaci na 3 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 25 ga watan uku, shekara ta 2023 miladiyya. Mun haɗu a munasaba ta tafsirin Alƙur'ani mai girma da muka saba gabatarwa a dukkan watan azumi, wanda wannan shine darasinmu na biyu a wannan wata mai albarka. Kuma mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 184 a faɗin Allah ta'ala: ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Yau za mu tashi farkon aya ta 185, faɗin Allah ta'ala: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. Fatan ma Allah ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Watan Ramadan wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa, shi kuma wannan Alƙur'anin hudan linnas, shiriya ne ga mutane. In dai mutane sun bi shi za su shirya. Wa bayyinatin min al-huda wal furqan, kuma ayoyi ne da suke bayanin shiriya, sannan ayoyi ne da suke yin bayanin da yake bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Ma'ana ayoyi ne bayyanannu na shari'a, sannan kuma shi Alƙur'ani alfurqan yana rabewa ne tsakanin ƙarya da kuma gaskiya. Allah ya ce: faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Duk wanda ya halarci wannan watan, ma'ana yana raye wannan watan ya zo, yana da lafiya, ba matafiyi ba, to lalle ya azumci wannan wata. Allah ya ce: wa man kana maridan aw ala safarin, duk kuma wanda ya kasance mara lafiya ko yana halin tafiya, sai ya zanto zai iya sha, ma'ana ya ci abinci kenan, ba zai azumi ba, amma fa'iddatun min ayyamin ukhra, zai rama a waɗansu kwanakin na daban wanda ba na wannan azumin da ya sha ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ce: yuridu Allahu bikumul yusr, Allah yana nufin sauƙi ne a gare ku, wala yuridu bikumul usr, Allah baya nufin tsanani a tare da ku. Duk dokar da ga Allah ya sa, to Allah yana nufin sauƙi ne a tare da ku. Walitukmilu al'idda, kuma an ce ku rama ne ko an ce ku azumci Ramadan dan ku cika kwanaki na wannan wata. Ma'ana in kun rama za ku cika kwanakin da kuka sha. Shine walitukmilu al'idda, dan ku cika wato adadi na wannan kwanakin Ramadan.
Walitukabbirullaha ala ma hadakum, kuma dan ku girmama Allah akan abin da ya shiryar da ku zuwa gare shi na daga Ramadan da kuma ayyukan alkhairi. Wa la'allakum tashkurun, kuma Allah ya muku wannan ne dan ku gode ni'imar da ya yi muku subhanahu wa ta'ala. Idan mun kalli wannan aya, malamai suke cewa wannan ayar, suka ce ta fara da shahru Ramadan, wanda kalmar shahru Ramadan muftada ne. Idan muftada ne, menene labarinsa? Shine alladhi unzila fihi alquran, shine khabar. Wasu malamai suka ce a shahru Ramadan shine muftada, amma khabar ɗinsa shine faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Wanda daga cikin malamai suka ce a khabar ne ma, shi muftada ɗin kaddara shi ake yi. Dhalikum shahru Ramadan, wancan shine watan Ramadan, alladhi unzila fihi alquran, wanda aka saukar da alqur'ani a cikinsa. To me yasa aka kira shi da Ramadan? Suka ce asalin kalmar Ramadan daga ar-ramda'u. Ar-ramda'u shine tsananin zafin rana, shine tsananin zafin rana. Larabawa lokacin kayan marmari, lokacin sanyi, lokacin kaza, sun yi amfani da wannan, sun sa watanni suna da wannan. To a lokacin Ramadan ana tsananin zafin rana, shi sa suka sa mai shaharu Ramadan. Ar-ramda shine shiddatul harri, tsananin zafi. Muna gane ha? Shi yasa inganta a cikin hadisin Zaid ibn Arqam, hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma Sahih Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa salatul awwabina hina ramdatil fisal. Sallar masu komawa zuwa ga Allah shine lokacin da ake da shine lokacin da wato ‘'ya'yan doki ko ‘'ya'yan raƙumi kofatan su yake fara jin zafin rana. Ana magana salatu duha kenan. Muna gane ha? Shi sa ana mai jam'i da ramadanat ko kuma armida'u, kamar yadda Imam Jauhari ya faɗa. Kamar yadda faɗa, an sa mai suna saboda a lokacin yana zuwa ne a lokacin tsananin zafi. Muna gane ha? Wasu kuma suka ce an kira wato azumin watan Ramadan, wato an kira Ramadan da Ramadan saboda a lokacin bayi suna dagewa da ayyuka na gari, suna ƙone zunubansu. Kaga dai har yanzu bai fita daga waccan ma'ana din ba. To Allah ya ce watan Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wanda aka saukar da alqur'ani a cikin sa. Wanda daga cikin malamai na cewa dukkan littattafan da aka saukar ana saukar da su ne a cikin Ramadan, amma gaba ɗaya ake saukarwa annabin kacokam sai a bashi. Amma Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam an saukar daga alqur'ani ne daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza jumlatan gaba ɗayansa. Daga nan Qur'ani ya ringa sauka gwargwadon buƙata, gwargwadon umarni, gwargwadon hani. Amma saukar da shi gaba ɗaya an saukar da shi ne a ina? Zuwa ga Baitul Izza nan sama. Amma yana sauka a hankali, mala'ika Jibril na sauko da shi a hankali a hankali. Ashe da aka ce alladhi unzila fihi alquran, ana nufin sauka ta gaba ɗaya, domin wata ayar za ga ai ba a Ramadan ta sauka ba, ba a Ramadan ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi ba. Wata ayar ta zo ne a wata kaza, wata a wata kaza, wata a wata kaza. Nan ana magana ne akan saukarsa jumlatan wahida zuwa ga Baitul Izza daga Lauhil Mahfuz. Kuma an yi wannan ne a cikin Lailatul Qadri. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Kaga Lailatul Qadri shine mai lailatul mubaraka, shine abin da ake nufi alladhi unzila fihi alquran. Shi wannan Qur'anin hudan linnas, shari'a ne ga mutane. Duk wanda yake neman shari'a ya ba alqur'ani. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Shi wannan alqur'anin yana shiryewa zuwa daga tafarkin da yafi kowane tafarki miƙewa. Da qur'ani shari'a ne. Dan haka shi alqur'ani imani da shi wajibi ne, iya karatunsa ma wajibi ne, sanin ma'anarsa ma wajibi ne, kuma aiki da shi ma wajibi ne. Shi yasa dan ka dace da falala inganta hadisin Bukhari, hadisin Uthman ɗan Affan, manzala sai sallama ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama.
Wanda yafi kowa alkhairi a cikin ku, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kuna neman wanda yafi kowa alkhairi, shine man ta'allama alqur'ana wa 'allama, shine wanda ya koyi karatun Qur'ani kuma yake koyar da shi. In an ce ka koyi iya karanta shi, ka koyi sanin ma'anarsa, ka ringa karantarwa, to waɗannan sun fi kowa alkhairi a cikin al'umma. Saboda mai Qur'ani shiriya ne. In ka bi Qur'ani zai shiryar da kai zuwa tafarki madaidaici. Shi sa wani gurin ya ce alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi'idni rabbihim ila siratil aziz al-hamid Allah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, ko Allahu alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah ya ce alif lam jayra kitabun anzalnahu ilayka, littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka, saboda mai litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, dan ka fitar da mutane daga cikin duffai zuwa ga haske guda ɗaya, saboda shiriya ƙwaya ɗaya ce. Duhu zai iya zama duhun shirka, duhun bid'a, duhun zalunci, duhun komai. In ka bi Qur'ani zai raba ka da wannan duhun ya kai ka zuwa ga hasken addini wanda ana ake samun adalci. Muna ganewa? Sannan ya ce wa bayyinatin min al-huda wal furqan, ayoyi ne bayyanannu na shari'a. Ma'ana Qur'ani ba wani kumbiya kumbiya a ciki, a fili ayoyinsa suke, kuma ayoyi ne na shari'a. Ma'ana ayoyi ne da in ka bi ma'anar su kai aiki da su ka shirya. Sannan wal furqan, sannan shi wannan alqur'anin al furqan ne, alladhi yufarriqu bayna al-haqqi wal batil, littafi ne da yake bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Zai gaya ma ga gaskiya ka bi, kuma zai gaya ma ga ƙarya kada ka bi ta. Duk abin da yake na gaskiya ne Qur'ani yayi bayaninsa. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Duk abin gaskiya Qur'ani yayi bayaninsa. Al-furqan. Sai Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Duk wanda ya halarci wannan watan, duk wanda ya halarci wannan wata, abin da nake nufi yana nan wannan watan ya zo, yana mai lafiya, yana mazaunin gida, to lalle ya azumci wannan wata. Allah ya magana akan Alqur'ani. Bari ba mu wata latifa ta qira'at. Suka ce Ibn Kathir idan ya zo gurin Qur'ani yana ɗauke wasalin da yake kan wannan alhamzar sai mai da shi kan ra'u. Qur'an, haka Ibn Kathir yake karanta shi. Muna gane ha? Yana karanta shi da Qur'an, kamar unzila fihi alquran, kamar wa qur'anul fajr. Muna gane ha? Kamar fattabi qur'ana. Wai shine Shadibi yake cewa wa naqlu qur'anin wal qur'ani dawa'una wa qudwa wa fi tukmilu qul shu'batul mimi thaqala. Wai Ibn Kathir maimakon ya ce Qur'an yawo na alif din fataha, sai ya ɗauke wannan fataha sai ya dawo da ita kan me? Sai ya dawo da ita kan ra'un. Maimakon ya ɗaure ra'un ɗin sai ya dawo da ita, sai jan sai ya koma kan alif ɗin, sai ya zama Qur'an. Shine ke cewa naqulu qur'anin wal qur'ani a dawa'una wa fi tukmilu kull shu'batul mimi thaqala. Kamar qira'ar kuma wali tukmilu al-idda, to akwai qira'a wali tukammilu al-idda kamar yadda za mu ji a gaba. To da haka duk wanda watan Ramadan ya zo yana mazauni gida yana mai lafiya, to wajibi ne. Shi sa za a ga Salama ibn al-Akwa da Abdullahi dan Umar, kamar yadda makaranta jiya a cikin Bukhari, suka ce waccan ayar ta wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, suka ce wannan ayar mansukhiya ce. Da idan aka zo azumi kana da damar kayi, kana da damar ka bari in zaka sha wahala, sai ka ciyar da miskini guda ɗaya, shine wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. To faɗin Allah ta'ala faman shahida minkum ash-shahra, sai ya shafe wancan hukunci. Shi yasa da Salama da Ibn Umar suka ce a'a, an shafe wannan aya. Saboda me? Yanzu ba a baka dama ba, azumi za ka yi. Saboda Allah ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Muna gane ha? Sai Allah ce wa man kana maridan, duk wanda ya kasance ba shi da lafiya, aw ala safarin, ko kuma yana halin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, idan ya sha azumi sai ya rama a waɗansu kwanaki. To wace irin rashin lafiya ce za ta sa mutum ya sha azumi? Wace irin rashin lafiya ce?
Malamai na cewa mara lafiya yana da hali guda uku. Hali na farko, ya zama rashin lafiyarsa kaɗanci, ƙila wani ɗan ciwon kai dai kaɗan, ƙila ‘yan mura yake yi, ƙila ya ɗan yi tuntuɓe ne haka, jini ya ɗan fitan mai a ƙafa. Kaga wannan rashin lafiya ce kaɗan wanda ko da ka yi azumi ba za ka sha wahala ba. To a nan sai malamai suka ce idan mutum ya tsinci kansa a cikin wannan halin, to ya yi azumi ya fi, ya yi azumi ya fi, saboda mai rashin lafiyarsa ya kaɗanci. Muna gane ha? Amma in yi ƙin azumi fa saboda bai da lafiya, wasu suna ganin kamar irin su Muhammad ibn Sirin, kamar yadda faɗa nan cikin tafsirin Qurtubi, suna ganin duk yadda rashin lafiya take, in dai za a iya kira wannan mutum bai da lafiya, to za ka iya shan azumi in kasu. Har ma maza ba zahiriya suna cewa ko da ɗan tuntuɓe kai, ɗan yatsan kai ji ciwo, ko na ƙafa ko na hannu, to za ka yi azumi. Yanzu kawai yankan farce na ma yankan farce kawai sai yanke ma hannu da almakashin yankan farce, to su a ganin za ka iya yi, za ka iya cewa to ai ban da lafiya, saboda an ce maridan, mara lafiya kawai, kuma wace irin rashin lafiya ce. Yadda wasu malamai suna ganin a sai rashin lafiyar da za ta wahalar. Rashin lafiya kala na biyu shine mai zama mutum gashi bai da lafiya, in yi azumi wannan rashin lafiya zai ƙaru, ko kuma a'a zai jinkirta warkewarsa, zai ja mai jinkirin warkewa. To a nan malamai suka ce yustahabbu lahu alfitr, wannan an so ya ci abinci, in ya warke sai ya rama. Saboda mai rashin lafiyar zai iya, in yi azumi yana da wannan rashin lafiyar, zai iya ƙara mai wata cutar, ko kuma zai iya sa ba zai warke da wuri ba. To saboda haka wannan an so ya ci abinci, bayan sallah ya warke sai ya azumin sa yana mai lafiya. To sai rashin lafiya na uku, wanda yake rashin lafiya mai tsanani, wanda a dalilin haka ma zai iya jawo wata cutar ta daban. Bayan jawo wata cutar ta daban, a dalilin haka ma mutum zai iya halaka. To in rashin lafiyar mutum ya kai wannan ga tsanani, za ka iya samun ƙarin cuta, kai ƙila ma ka iya halaka ko da jama'a rasuwa. To a nan gurin aka ce haramun ne kai azumi, abinci za ka ci bayan sallah sai karama. Shine man kana minkum maridan. Za a duba halin mara lafiyar gida uku kamar yadda ne bayani. Kila rashin lafiyar kaɗan ce, muna gane ha? Wannan ya halatta, tun rashin lafiyar kaɗan ce ya halatta ya ci, amma da zai azumin ya fi. Rashin lafiyar zai iya ja mai a ƙarin cuta ko jinkirin warkewa, wannan an so ya ci abinci don kai ya samu ƙarin cuta ko kai ya samu jinkirin warkewa. Amma wannan da zai iya kai mutum zuwa ga halaka, to shi wannan wajibi ne ma, ba mustahabi ba ne, wajibi ne sai ya ci abinci, sai ya bayan ya warke sannan ya rama. Shine man kana minkum maridan aw ala safarin. To wanda yake a halin rashin lafiya, wannan shine hukunci wanda yake a halin rashin lafiya. To wanda yake a halin tafiya fa? To malamai sun yi maganganu da yawa akan wanda yake a halin rashin lafiya. Malam ya ce dhahaba fariqun min as-sahabati wat-tabi'in ila wujub al-iftari fi as-safari liqawlihi ta'ala fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda daga cikin sahabbai suka ce kai, in ka tsinci kanka a halin tafiya, wajibi ne ma sai ka ci abinci, wajibi ne. Sai dai wannan maganar marjuhiya ce, domin malamai suka ce, jumhurin malamai suka ce wannan maganar ba wai umarni ba ne na wajibi, umarni ne na bayar da dama. Sai dai su ma irin waɗannan malamai sun raba mutumin da yake matafi gida uku. Akwai mutumin da gashi a halin tafiya, in yi azumi zai sha wahala, har ma wannan azumin zai iya jawa wasu ayyukan na alkhairi ba zai iya yi ba. Ranar gurin sai aka ce wannan a halinsa kamata wannan ya ci abinci shine yafi. In ya azumin zai sha wahala, akwai waɗansu ayyuka na alkhairi ma ba zai iya yi ba.
Sai aka ce to wannan ya ci abinci ya rama daga baya shi yafi. Har ma waɗannan malamai suna kafa hujja da hadisin da ke cikin Sahihaini daga Abu Darda. Abu Darda yake cewa kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi shahri Ramadan fi harrin shadid. Mun fita tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani yini mai tsanani, mai tsananin zafi. Hatta in kana ahaduna la yada'u yadahu ala ra'sihi min shiddati al-har. Har ɗayan mu yakan iya ɗora hannunsa ya rufe kansa saboda tsananin zafi, wanda zafin rana ya daki hannun kai ya daki kansa. Sai ya ce wa ma fina sa'imun, a cikin mu ba wani mai yin azumi illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abdullahi ibn Rawaha. Duk cikin mu ba wanda yake azumi saboda wannan tsananin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abdullahi dan Rawaha. Kamar yadda hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Kaga da wannan hadisin malamai suka kafa hujja cewa in dai mutum yana cikin tsanani, sannan kuma zai sa ma ya hana shi wasu ayyukan na alkhairi, to wannan ya ci abinci a halin wannan tafiyar, in ya so daga baya sai ya rama. Muna gane ha? Mutum na biyu malamai suka ce mutumin da ba wahala yake sha ba, sannan kuma azumin ba zai hana shi aikata wasu abubuwa na alkhairi ba, ba wahala kuma zai iya aikata kowane irin alkhairi. To wannan shine sai aka ce shi kuma yayi azumi yafi. Mutum ne yana halin tafiya, ba wahala a ciki, ba aikin alkhairin da ba zai iya ba, wannan ya azumi yafi. In an ce yafi, in ya sha ba laifi ba, amma da zai yi azumin sa yafi. Wannan yasa irin su Imamu Shafi'i suke cewa as-siyamu fi safari afdalu min al-iftari. A wannan halin mutum ya azumi a halin tafiyarsa ya fi akan yayi mana ya ci abinci daga baya ya rama. Muna gane ha? Kuma sun kafa hujja da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa in mutum ya azumi ya fi, amma in kai riko da rukhsa ma kuma yayi. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi game da yin azumi a halin tafiya, sai ce man aftara fa hasanun, duk wanda ya ci bai yi azumin ba ya kyautata, amma wa man sama fala junaha alai, wanda ko yayi azumin sa babu wani laifi a kansa. Muna gane ha? To sai mutumin da tafiyar tasa ga tsanani, in yi azumin zai gamu da tsanani mai yawa, kai zai iya kai shi ma zuwa ga wata rashin lafiyar ko halaka, gashi a halin tafiya. Shi wannan sai aka ce masa gaskiya ba zai azumi ba, saboda hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan, manzo Allah sallallahu ya ga wani mutum, qad dhullila alaihi faqal, an kewaye mutumin an lulluɓe shi, alamar wani abu na faruwa a tsakiyar gurin da aka kewaye mutumin ke. Manzo Allah sai ya ce ma hada, menene wannan? Qalu sa'im, sai suka ce azumi yake, shi sa wahala azumin ta sa ya faɗi magashiyan. Sai manzo Allah sai sallama ya ce laysa min albirri siyamu fi safari, baya daga cikin aikin nagarta yin azumi a halin tafiya. Wannan ga mutumin da zai iya halaka ko kuma zai iya cutuwa, shine laysa min albirri as-siyamu fi safar. To da haka wannan halayen za mu kalla, mutumin da azumi ba zai bashi wahala ba, ba zai hana shi wani aiki na alkhairi ba, wannan ya azumin sa yafi. Mutumin da zai wahala har ma aikin azumin wa azumin na iya hana shi wani aikin alkhairi, to shi kuma wannan ya ci yafi, amma in bai ci ba shi ma yayi. Na uku shine mutumin da gashi a halin tafiya, in ya azumi zai iya halaka, in ya azumi zai iya halaka ko zai iya cutuwa, to wannan baya halatta yayi azumi, dan addinin musulunci ya halaka jefa kanka cikin halaka. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Muna gane ha? Shi sa sai Allah ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhra, sai kurama a wasu kwanakin na daban.
Ma'ana rashin lafiya ta sha ka azumi, ta sha ka sha azumi, sai ka rama a wani kwanakin na daban. Tafiya ta sa ka sha azumi, sai ka rama a wani kwanakin na daban. A wannan gaba malamai suke wata magana. To ita tafiya, wasu tafiya ce ya halatta mutum ya sha azumi? Tafiya kala biyu ce: akwai tafiya ta sabon Allah, akwai tafiya wacce ba ta sabon Allah ba. Duk tafiya zuwa ga abin da yake haramun ne, ita ma haramun ce. Duk tafiya zuwa ga abin da yake halali ne, ita ma halali ce. Misali, mutum daga nan zai tafi Lagos kasuwanci, wannan tafiya ce ta da'ar Allah. Zai tafi ziyara, tafiya ce ta da'ar Allah. Zai tafi umara, tafiya ce ta da'a ga Allah. Amma kamar yadda faɗa jiya, yana da farka zai tafi gurinta, a wannan tafiya ce ta saba ma Allah. Muna gane ha? Ana yin ball a wani gari, kamar ana yi a Kaduna ko a Niger, ya tafi kallon bal. Tafiya ce zuwa ga ta halali ko ta haramu? Tafiya halali ce ko ta haramu? Kafin ka ce ta haramun ce, sai ka tabbatar da cewa bal haramun ce. In bal haramun ne, tafiya zuwa ga domin yin bal to haramun ne. Amma kafin ka yanke hukunci, karanta littafin Minhajul Muslim. Malam Abubakar Aljazairi ya kawo sharuɗa guda huɗu, wanda in ka cika wannan sharuɗan guda huɗu, to bal ba haramun ba ce. Ai ba za a iya cika ba kuma. Na farko dai, in ban manta ba, da yake na haɗe da karantawa, na farko shine kada a tozartar da sallah. Na biyu, kada a yi tsiraici. Na uku, kada a yi caca. Na uku kuma, kada ka cutar da ɗan uwanka musulmi. Muna gane ha? Ka karanta littafin Minhajul Muslim da yake a hannunka, za ga Malam Abubakar Jabir Aljazairi ya kawo waɗannan sharuɗan, wanda kaga bol ɗinmu gaba ɗaya tana kewaye da irin waɗannan abubuwan. A cikin bol ɗinmu akwai caca, akwai caca. Ba ma wata caca da ake yi a duniya sama da bol yanzu. Akwai tozartar da sallah. Mutum yana kallo, ba yadda za a yanzu kuna yin match, kuna semi final misali, kawai sai ka ji an yi kiran sallah, kawai sai ka fita ka sa kayan ka kai sallah. Ka taba ganin wanda ya haka? Sannan kar ka cutar da ɗan uwanka musulmi. Ko da mutum ya yi free da golan ku ya ɗaya kafa zai kai taraga, kaka kwashe shi. Kawai kamar shi ya ƙarasa ta. Wannan zai yiwu? To abin da nake so mu fahimta shine kan mu ringa haramta abu da ra'ayi, mu ringa haramta kamar yadda Imam Ahmad yake faɗa, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Ilamul Muwaqqi'in ko Alamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Duk fatawar da zaka bayar, ka tabbatar kana da magabaci a kanta. Kawai ka a tambaye ka abu ka ce a gani na haramun ne, a ganin ka ba hujja bace. Haramun ne saboda aya kaza, saboda hadisi kaza, saboda sahabbai sun ce kaza, saboda Imam Ahmad, Imam Malik, Imam Shafi'i sun ce kaza. To wannan da haka ake yin addini. In kowa zai rinka kallon abu da ra'ayinsa, duk abin da bai wa bai ka ce haramun ne. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala allahi alkadhib innal ladina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Ba za ka zo da ra'ayinka ka ce kai abu kaza haramun ba ne, ko ka ce abu kaza haram halal ba ne. A'a, sai kana da dalili. Ba mai iya halattawa ko ya haramta sai Allah. Waɗansu abubuwan suna zama haramun ne saboda abubuwan da suke cikinsu. Yanzu ka ɗauko musabaka alƙur'ani, akwai abin da za su ce a haramta ta, akwai abin da za su, misali yanzu in zai sa ikhlasin ka ya tafi, ka tashi daga kan karatun ƙur'anin, abin da kake so shine abin da za ka samu in ka ci, don haka kake karatun, don haka kake tattalin tilawar.
Kaga daga nan manufa ta kare, manufa ta kare. Domin Qur'ani ibada ne, so ake kai dan Allah, dan Allah ya baka lada. In a ƙoƙarin yin haka musabaka ta zo, ka ce ka je kayi, an baka wani abu, wannan in ka samu fakuluhu hani an mari'a. Amma niyyar ka tun asali ta zama a so nake na iya, dan in na je na ci a bani kaza, to kaga niyyar ka ba mai kyau bace. Amma kana cikin karatun Qur'anin ka, kana yin sa dan Allah, kuma musabaka ta zo ka je kai, ai musabaka ba ta bace. Caca shine wannan ya kawo kuɗi, in kawo kuɗi, wanda ya cinye ya ɗauka. Amma musabaka zaburarwa ne, wani ne zai zo ya ce ga wannan wayar, duk wanda ya fi karanta daidai daga suratul Juma'a zuwa ƙasa na bashi dan na zaburar da shi. Wannan zaburarwa ce, wannan ba caca bace, ba caca bace. Abin da nake so in ce mana a wannan gaba shine, wasu malaman suna ganin in tafiya ta da'ar Allah ce a nan kaɗai za a yi za a sha azumi, in ta saban Allah ce ba za a sha azumi ba. Amma dai zance mafi inganci, kowace ce daga ciki za a iya sha, amma dai za a kula da waɗannan halaye. Shine man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Sai Allah ya ce yuridu Allahu bikum al-yusr. Abinda Allah yake nufi da ku shine sauƙi. Shi sai ya ce ma ja'ala alaikum fid din min haraj. Allah bai sa mu hukunci a cikin addini ba. Muna gane ha? Allah so yake sauƙaƙa muku. Shi sa ya ce yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr. Allah baya nufin kunci a tare da ku. In aka ce sai kai azumi baka da lafiya, sai ka azumi kana halin tafiya, akwai kunci a ciki. Shi sa sai Allah ya sauƙaƙa. Shi sa hatta wannan addinin, in kana son mutane su fahimce ka, sauƙaƙa musu. In dai akwai damar sauƙi, ka sauƙaƙa wa mutane. Manzo Allah ya ce yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. Ku sauƙaƙa wa mutane, kada ku tsananta musu. Ku ringa musu bishara, su ringa ganin kamar su 'yan aljanna ne. Kada kullum ku ringa wurga su wutar jahannama. Manzo Allah haka kawai sai ya zaunar da sahabbai, sai sa musu confidence na cewa duka za su shiga aljanna. Ka duba hadisin Umar dan Khattab, hadisin Bukhari. An kamo ribar yaƙi, an kawo su da yawa. Sai wata mata ta zo tana neman jaririnta. Ta ɗauko wannan jaririn ta bashi mama, ta ga bai kama ba. Ta ɗauko wannan ta bashi, ta ga bai kama ba, har sai da je kan ɗanta tana bashi mama, sai ya karɓa, yana sha, yana sha. Manzo Allah yana kallanta, sai nuna sahabbai, ya ce waccan matar kuna ganin in dai tana da ikon da ba za ta jefa ɗanta a wuta ba, za ta jefa shi? Akwai uwar da za ta yi ta jefa ɗanta a wuta? Sahabbai suka ce ba za ta jefa ɗanta a wuta ba. Sai ce lallahu arhamu bi hadhihi al-umma. Yace lalle Allah Tabaraka wa ta'ala tausayinsa ga wannan al'ummar ya fitan tausayin da ke tsakanin wannan matar da ɗanta. Kaga tunda da ita in tana da iko ba za ta sa ɗanta a wuta ba, to tunda tausayin Allah tsakaninmu da shi, lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi almar'a bi waladiha, to tausayin da ke tsakaninmu da Allah ya fi tausayin da ke tsakanin uwa da ɗanta. Kaga inda mun tsaya kan imani, Allah ba zai samu a wuta ba. To haka ake so ganin mutane bushara, sun dinga jin cewa su yan aljanna ne. Amma ba kullum ka zo ka jefa mutane a wuta ba. Ita wuta an kaga mutum ya shiga, dagewa sai ya shiga, dagewa sai ya shiga. An mutum bai dage sai ya shiga wuta ba, ba zai shiga ba. Da haka in kaga musulmi a wuta, to tantiri ne, ya raba hanya ne da Allah. Amma in dai musulmi ne mai imani, mai yin ayyuka na gari, to wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai sa shi a wuta ba, saboda Allah baya karya alƙawari. Ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Shine yuridu Allahu bikum al-yusr wa la yuridu bikum al-usr wa litukmilu al-idda. Kuma dan ku cika waɗannan kwanaki, dan ku cika waɗannan kwanaki. To me ake nufi? Malamai suka ce yana ɗaukan ma'ana guda biyu, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin littafin sana al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an, cewa Allah ya yi muku wannan bayanin ne don ku cika kwanakin da kuka sha. Baka da lafiya, ka sha kwana 3 ko 4, ka yi tafiya, ka sha kwana 4 ko 5, sai aka ce mafa'iddatun min ayyamin ukhar, karama a waɗansu ranakun.
To me yasa Allah ya ce karama? Shine wali tukmilul idda ko wali tukammilul idda, qira'a Shu'ba, dan ku cika waɗannan kwanakin na shi watan Ramadan. Ka sha huɗu a ciki, bayan sallah sai ka azumci huɗu, kaga ka dawo da waɗannan kuɗin ka rufe su, kaga ka cika kenan. Wannan ya ce ma'ana ta farko da malamai ke ambata. Ma'ana ta biyu da malamai ke ambata shine abin da yasa ana nufin da Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, duk wanda ya halarci wannan watan ya azumce shi. Me yasa aka ce ya azumce shi? Shine wali tukmilu al-idda, dan ku cika wannan kwanaki na wannan watan. Shi yasa aka ce ku azumce shi, shine kwana 29 ko 30. Wannan ce ma'ana ta biyu da malamai suke bayarwa. Kamar yadda na faɗa, shine ana karanta wali tukmilu al-idda da kuma wali tukammilu al-idda. Walitukabbiru Allah ala ma hadakum, kuma dan ku girmama Allah akan abin da Allah din ya shiryar da ku zuwa gare shi, shine na imani da ayyuka na gari. Muna gane ha? Malamai suka ce a duk ƙarshen ibada, idan Allah ya ce kai wata ibada, da ƙarshe zai ce ma kai zikiri. Misali zai ce fa idza qadaytum manasikakum, sai ce mai wazkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. In kun gama aikin hajji, ku ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Amma sai ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, sai ce wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Bayan an gama sallah sun ke ku ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya inganta in ka gama sallah, abin da ake so kai shine kai tasbihi: subhanallah walhamdulillahi wallahu akbar. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, ko kuma kai 33 ka cike da ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Kaga duk wannan zikiri ne a bayan zikiri. Shi yasa malam ya ce wa lihada akhadha kathirun min al-ulama'i mashru'iyyat at-takbir fi Eid al-Fitr min hadhihi al-aya. Saboda haka ne malamai suka ce a sallar Idi na karamar sallah akwai kabbarori da ake yi. Ibn Abi Shayba ya kawo sigogi da yawa, misali Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, da sauran siyag da aka samu na wannan kabbara din, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya kawo da yawan su a cikin tafsirinsa da wasu daga cikin malaman tafsiri. Abdullahi dan Abbas ya gaya mana wata magana, ya ce ma kunna na'rifu qida'a salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa bitakbir. Ba ma gane ma manzal sallama ya gama sallarsa sai mun ji kabbara na tashi a masallacin. Muna gane wannan? Ana so a gaya ma duk ƙarshen ibada ana so kai ambaton Allah, dan auna ma cewa daga wannan ibadar abin da ake so koma shine ambaton Allah. Wani bawan Allah zai ce da Annabi sallama, shari'o'in musulunci sun yawa a gare ni, gaya mun abin da zan riko da shi ya ma'aikin Allah. Yace la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, kada harshen ka ya gushe yana jike da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ma'anar wal tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kuma Allah ya muku wannan dai dan ku gode masa, dan ba karamar baiwa bace Allah madauki sarki ya kawo ka cikin watan Ramadan har ka azumci shi Ramadan din. Bara da wasu muka yi tafsiri a nan gurin, amma gaba na babu su. Alkhairin da ake samu a cikin wannan watan su babu su. Na taɓa karanta mana hadisi da ke cikin Sunan cewa mutane ne guda biyu. Bari ba da ma'anar hadisi. Mutane ne guda biyu, ɗaya ya shahada. Bayan shahadar da ya yi, ɗayan kuma ya rayuwa ya daɗe, sannan sai ya rasu. Da aka je lahira, sai wannan wanda ya daɗe ɗin a duniya sai fi wannan wanda ya shahada samun matsayi. Sahabbai sai abin da ba su mamaki, sai suka manzala sallama tambaya. Manzala sallama ya ce ai wannan ɗin da aka bashi aka mai jinkiri, ai yayi sallah, yayi azumi, yayi zumunci, yayi kaza, a nan ya tara ladan da wancan wanda ya shahada bai da su, da aka yi samu kimar da shi bai samu ba. Da aka jinkirin rayuwa abu ne mai kyau, musamman idan Allah ya ma gamdakatar da yin da'a ga Allah. Muna ganewa? To Allah ya mana wannan ne dan mu cika waɗannan kwanaki Dan mu girmama Allah subhanahu wataala akan shiryar da mu da yayi, ya ba mu dama a cikin wannan wata mu azumce shi, dan ko mu gode wa ni'imar Allah. Saboda duk lokacin da Allah ya ma ni'ima, to ka gode. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lashadid. In kun gode, Allah zai kara. Shi yasa Allah ya ce wa qalilun min ibadi yashkur, yan kaɗan ne daga cikin bayina suke godewa. Shi yasa shaydan ya alƙawarin ko ba zai bari ku gode ba. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim, sai ce wala tajidu aktharahum shakirin. Ba za ka same su da yawa suna gode ma ba. Duk ni'imar da Allah ya yi ma, ka yi godiya zuwa ga Allah. Ba abin da Allah bai ma ba. Kar ka yi duk cewa wai kai baka cikin ni'imar Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kafar. Ba in ka ci za ƙirga ni'imar Allah akan ka, zaka sha mamaki yawan ta ya kai. Yanzu ka kalli ni'imar ido kawai, ka kalli ni'imar hannaye da kake da su, ka kalli ni'imar kafafu da kake da su. Ba na ba mu labari, na ga mutum a Saudiya bai da hannaye iya nan, bai da kafa iya nan, ko makaho ne. Kuma duk lokacin sallah in na biyo ta ƙofar da ake kawo sallah harami, sai na tarar ƴaƴansa sun kawo sallah harami. Duk da haka yana jin shi bawa ne ga Allah, ya kamata ya bautata wa Allah, ya wajaba ma ya bautata masa. Da ma sai ga mutum a cikin ni'ima amma baya gode wa Allah kan ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa. Ba abin da Allah bai ma ba. Matsalar shine wani gani yake kawai kuɗi ne, kuɗi ne kawai ni'ima. Wani kuɗin ma ai nikima ne, in an baka su ba inda za su kai ka sai wutar jahannama. Muna gane ha? Allah ta'ala shi da sai Allah ta'ala ya ce wa idza sa'alaka.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam wa idza sa'alaka ibadi. Malamai suka ce idan aka hada idza da fi'li madi, to yana nufin mustaqbal. Idza qumtum ila salah, kaga in kun tashi za ku yi sallah a gaba kenan. Wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka anni game da ni, sai ce fa inni qarib, to lalle ni din ina nan kusa da su. Bayan wannan ujibu da'watad da'i, sannan ina amsa kiran mai kira idza da'an, idan ya kira ni. Ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni. Ina amsa addu'ar mai addu'a idan ya roke ni. Amma sharadin falyastajibu li, su yi ƙoƙari ni ma su amsa mun kirana, shine kiran yin imani. Su amsa mun kirana, wal yu'minu bi, su yi imani da ni, la'allahum yarshudun, in sun yi haka tabbas za su shirya. To idan mun kalli wannan ayar, tana nuna kusancin Allah ga bayinsa. Shi sa inganta cikin Musnad na Imam Ahmad, kuma ya zo cikin Sahih Muslim daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, yake cewa kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatin, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani yaki. Da muka kasance a wannan yaƙin, ba wani guri da za mu taka mu hau sai mun kira sunan Allah, mun yi kabbara da ƙarfi. In mun gangaro ma sai mun yi da ƙarfi, in mun hau da ƙarfi, in mun sako da ƙarfi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nas arbi'u ala anfusikum. Manzo Allah ya ce ku jiyar da kanku, ku daina kurmatu, ku jiyar da kanku. Fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba. Ba fa kurma kuke kira ba, ba kuma wanda baya nan kuke kira mai daga murya. Innama tad'una sami'an basira, kuna kiran wanda yake ji ne yake gani. Innal ladhi tad'una aqrabu ila ahdikum min unuqi rahilati. Wannan wanda kuke kira fa yafi kusa da ku sama da wuyan abin hawanku. Yanzu kana kan doki, To kusancinsa da kai ya fi kusancinka da wuyan abin hawanka. Kana kan motarka, to kusancinsa da kai ya fi kusancinka da stiyarin motarka. Ka gina nan dab da kai. Sai ce ya Abdullahi ibn Qais, ala uallimuka kalimatan min kunuzil janna? Bana baka wani labarin wata kalma daga wannan kalmar taska ce ta gidan aljanna ba? Ita ce la haula wala quwwata illa billah. Babu tsimi, babu ƙarfi, babu dabara, babu ƙarfi sai mun yi riko da Allah. Ma'ana dabaran mu da ƙarfin mu ba zai mana amfani ba sai mun yi riko da Allah. Faɗin wannan kamar kana ajiye kanka taska ne daga cikin taskokin gidan aljanna. To wannan hadisin abin da ke koya mana, Allah yana nan dab da mu. Da haka ba sai mun ringa daga kwarmato in za mu yi addu'a ba, a'a, mu jiyar da kanmu kawai. Kamar zikiri ne, kaga wani na zikiri yana dukan ƙirji ya ce wai annabi ya ce wai ka yi zikiri wai sai an ce ma mahaukaci. A ina hadisi yake? Ba inda aka ce ka ringa zikiri kana ihu, ba inda aka faɗi wannan. Ta yi wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa wa duna al-jahri min al-qawli bil gudwi wal asal, sai ce wala takun min al-ghafilin. Zikiri ana yin sa ne a ɓoye. Kuma tambayar da zaka yi, wa aka sauka da ayat zikiri? Manzala sai salama. Ga mana hadisin da ya zo na ihu. Duk Qur'ani tun daga suratu Fatihatul Kitabi har zuwa min aljinnati wan nasi, manzo Allah ya aiki da shi, ba ayar da bai aiki da ita ba. Kuma shi aka saukar da ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa sabbihu bukratan wa asila. Shi aka saukar da wannan ayar, to ya aiki da ita. Kaga dai a hadisi ya hana daga murya wajen kiran Allah, waccan ayar ta hana daga murya wajen zikiri. Amma wani sai zai ce ma wai akwai wani hadisi ya ce wai ka dinga ambatan Allah har sai an ce ma mahaukaci. Ka ji Qur'anin da yake cewa kullum ku yi kaza don ku zo masu hankali, ku yi kaza don ku zo masu hankali. Kullum Qur'ani zargin marasa hankali yake. Yalla muna gane shi yasa waɗansu sai ai yan izala ba sa zikiri. A'a, zikiri na bid'a ne ba ma yi, amma zikirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar wannan muna yi. Shi kuma kana yin sa ne tsakaninka da Ubangiji, illa in guraren da ka iya bayyanawa kamar talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, wannan ana bayyana. Amma shi ma ba kwarmato ake yi ba, ana bayyanawa ne sama sama. Muna gane ha? In za ka yi zikiri, ka yi zikiri, amma ka jiyar da kanka. Saboda shi Allah da inda kasance shi a nan yake, kamar yadda ya inganta hadisin Anas dan Malik a cikin hadisin Qudsi ya ce ana inda dhanni abdi bi, ni ina inda bawa na ya zace ni. Kar ka ɗauka nesa yake, yana kusa. Al-Imam Ibn Kathir yake cewa wannan aya ta yi daidai da ayar inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yana tare da waɗanda suke jin tsoron sa, waɗanda kuma suke masu kyautatawa. Kuma ta yi daidai da faɗin Allah ta'ala ga annan Musa da Harun, innani ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku, ina ganin ku, ina jin ku. Malam ya ce wal muradu min hadha, abin da Allah yake nufi da wannan, annahu ta'ala la yukhayyibu du'a da'in, Allah baya tozartar da addu'ar mai addu'a. Wala yashghaluhu anhu shay'un, ba abin da zai shagaltar da Allah ka roke shi ya ce bai ji ba. Bal huwa sami'ud du'a, Allah mai jin addu'ar bayi ne. Muna gane ha? Mala ya ce fa bi tarkibun fi du'a, a cikin wannan ayar akwai kwadaitar da mutane su ringa addu'a, sannan kuma Allah ba zai tozartar da addu'ar bayi ba. Shi sa ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Tirmidhi, wanda hadisi ne hasan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala la yastahi an yabsuta al-abdu ilayhi yadayhi yas'aluhu fihi ma khaira fayaruddahuma kha'ibatayn. Ba yadda za a yi bawa ya shimfiɗa hannunsa ya ɗaga su haka ya roƙi Allah, amma Allah ya dame da wannan hannun nasu empty. Allah baya wannan. In dai ka ɗaga ka roƙa, shi kuma zai baka. Muna gane? Shi sa inganta hadisi cikin Al'adab al-Mufrad ya ce man lam yas'alillah yaghdab alayhi. Duk wanda bai addu'a ya roƙi Allah, Allah fushi yake da shi. In kana so Allah ya fushi da kai, ka daina roƙonsa. Dan adam kuma in kana so ya fushi da kai, ka ringa roƙonsa. Shine bambanci. Shi Allah in baka roƙonsa, Fushi yake. Shi kuma ɗan adam in kana roƙonsa fushi yake. Shi sa ya ce Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bani adam hina yus'alu yaghdabu. Shi Allah fushi yake in baka roƙonsa, amma shi ɗan adam kana roƙonsa kuma fushi zai yi. Shi yasa ya inganta hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani musulmi da zai yi addu'a matuƙar wannan addu'ar babu sabo a cikinta, babu yanke zumunci a cikinta, face sai Allah ya bashi ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Abu na farko, ko dai Allah ya baka abin da ka roƙa nan take. Ka roƙi gida a baka, ka yi tafiya kana so ka dawo lafiya a baka, ka roƙi aure a baka, ka roƙi haihuwa a baka, ka roƙi kuɗi a baka, shi ka roƙa an baka shi wannan zahirin wannan abu. To ana amsa addu'ar bawa ta wannan. Ko kuma a'a, wannan abin da ka roƙa a tanadan ma da shi a gidan lahira. Ka roƙi gida, sai Allah ya baka ɗan haya a duniya, amma ɗan wato mai gidan kansa a aljanna. Ka gwanda ka zama ɗan haya a duniya, ka je lahira kana da gidan kanka a aljanna. Duk da lahira kowa yana da gidan kansa, amma dai ko dai zama a gidan wuta ko a gidan aljanna. Allah ya sa na mai na gidan aljanna. Sannan abu na uku, ko kuma Allah ya tunkuɗe ma wani bala'i da zai hau kanka. Ka roƙi Allah ya baka gida, in kai tafiya daga nan zuwa ga Maiduguri za ka yi hatsari a hanya, sai Allah ya hana ka gidan, amma sai a kauma da wancan hatsarin ba za ka yi shi ba. Kaga Allah ya karɓa. Ka roƙi Allah ya baka kuɗi, amma a cikin matanka wacce kake so to za ta mutu. Sai Allah maɗaukin sarki, saboda kila ta sadar da zumunci ko ta aika na gari, sai ɗan ƙara rayuwarta dan ka ji daɗin zama da ita. Ai an amsa ma. Da Allah ba haka ba? Ma'ana dai a cikin ɗaya daga cikin abubuwan nan za a ma, ko a baka abin da ka roƙa, ko a ajiye ma shi sai ka je lahira, ko kuma a ture ma wani bala'i. Da Allah muna gane ha? Wannan hadisin yana cikin Musnad na Imam Ahmad, kuma isnadin sa hasan ne. A hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yustajabu li ahadikum ma lam yu'ajjil. Za a amsa wa ɗayan ku in ya roƙi Allah matuƙar bai yi gaggawa ba. Ya qulu da'awtu falam yustajab li, ya dinga cewa ni fa na daɗe ina addu'a na har yanzu wallahi ba amsa ba. In dai baka faɗa ka daure kana yin addu'ar ka, to Allah zai amsa ma. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Allah baya karya alƙawari. Mun gane wannan? A wani hadisin ma sai sahabbai suka tambaya, to menene gaggautawa? Shine dan adam ya ringa cewa na roƙa ba amsa mun ba, daga nan sai ya ɗebe ƙauna, sai ma ya daina kiran Allah. To da haka dai wannan aya tana nuna mana roƙon Allah, amma sharaɗin roƙon Allah shi ma mu amsa masa, mu imani, mu bi hanyar Allah. In muka yi imani muna bin hanyar Allah, in mun roƙi Allah, Allah yana dab da mu, zai amsa mana. Muna gane ha? Malamai suka ce to menene hikimar ana bayanin azumi kawai sai a ce kuma wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib? Suka ce saboda azumi yana da alaka da addu'a, ma'ana Allah yana karɓar addu'ar mai azumi. Wannan yasa Allah maɗaukin sarki yana cikin bayanin azumi bai gama ba sai ya shigo da maganar addu'a, dan kar ka yadda kai sakaci a wannan watan ya zanto baka addu'a. Shi yasa ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim, a hadisin Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lis-sa'imi inda iftarihi da'watun mustajaba. Mai azumi a lokacin da zai yi buɗe baki yana da wata addu'a da Allah zai karɓa masa, in dai sai Allah ya karɓa. Muna gane ha? In dai mai azumi yayi wannan addu'ar, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi wannan addu'a. Shi yasa an kaje cikin Sunan Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathatu la turaddu da'watuhum. Mutane uku Allah baya dawo da addu'arsu. Mutum uku Allah ba zai taɓa dawo da addu'arsu ba. Na farko al-imamu al-adil, shugaba adali. Shugaba adali in yi addu'a nan Allah yake karɓa. Shi za ga mu a Najeriya shugabannin suna addu'a ba a karɓa. Eh mana, a Najeriya ba adalci, sai dai interest. Duk abin da kaga shugaba yayi, gwamna ne ko shugaban ƙasa ne ko ciyaman ne ko waye, buƙata yake da ita akan wannan abu.
Yana da interest ne, amma ba zai adalci ba. Ko zaɓe yanzu in ka duba, za ga interest ne yake aiki, ba adalci ba. In ana son ka ci ko baka ci ba, ka ci. Da Allah ba haka ba? In dai ana so ka ci ko baka ci ba, ka ci. In ba a so ka ci ko ka ci baka ci ba. Kuma shi sa za ga ita siyasar bana, in ka kalle ta gaba ɗaya, ba ta son mutanen kirki, ba ta son mutanen kirki. Mutumin kirki ko ya ci sai an ƙwace. Ka kalli state guda uku kawai. Ka kalli Taraba, Professor Yahaya musulmi ne shi ya ci, amma arna sai da suka kai kawo wajen su ƙwace masa zaɓe a wurge da shi. Ka dubi Kano, wannan jin ka dubi kusa da kuma ko? Amma dai ban ce ba, ka san baka zuwa garin mutane kai tsokana. Allah shirya da mu. Na biyu, wasa'imu hatta yuftir. Mai azumi Allah yana karɓar addu'arsa har ya buɗe baki. Sannan na uku shine addu'ar wanda aka zalunta. Duk wanda aka zalunce shi addu'a, sai Allah ya karɓa addu'arsa. To a taƙaice dai wannan ayar Allah ya rako ta ne cikin bayanin azumi don mu dage da, wato azumi yana da alaka da mai da addu'a. To mu dage mu yi wa ƙasar mu addu'a, mu yi wa kanmu addu'a, mu yi wa al'ummar mu addu'a, dan muna cikin wani hali na sai dai Allah maɗauki sarki ya zo ya riski ɗin mu. Da haka wannan lokaci ne da za mu yi addu'a. Ka roƙi Allah arziki, duk abin da kake so ka roƙi Allah. Kada wani zai ce ma ba a roƙon Allah kuɗi, ana roƙon Allah kuɗi. Ka roƙi Allah ya baka kuɗi. Kada wani zai ce ma ai in ana addu'a ba a ce Allah ba ni kuɗi. A'a, ka ce Allah ka bani kuɗi masu yawa na halali wanda zan yi aikin alkhairi da su. Muna ganewa? Duk abin da kake so ka roƙi Allah a wannan watan. In ba kuɗi rayuwa tana tafiya daidai ne? Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.